Rayyana, babi na 18. Bismillahirrahmanirrahim.
Kar ka damu, na riga na tsayar da duk wasu harkokina, saboda haka ko ban bi ku ba, babu wani kwakwaran abin da zan yi a nan. Yarima Saudi ya faɗa yana kallon Bread da ke zaune a kujerar da ke fuskantar sa. Amma ranka ya daɗe, ina ganin kamar zaman naka zai fi, saboda bamu da tabbacin ko shi wanda za mu je neman ma za mu same shi. Sannan ko mun same shi ɗin, bayani ne kawai, ba wai za mu gansa a wajen ba. Saboda haka ina ganin idan ka tura wakili ma komai zai yi daidai. Sa'ud ya nisa sannan ya ce, Mamun, wannan zancen da muke na 'yar uwata ne wadda duk duniya ba da wanda ya fita, sannan ta bata tana wata nahiya da ban sani ba. Ta yaya kake tunanin zaman da zan yi anan zai fi muhimmanci akan neman ta? Brett ya shiru, hakan ya sa ya ci gaba. Idan har mun je Tehran mun samu bayani daga wajen Hisham ɗin, ina kamata ya wuce ko ina ne daga nan, ba sai mun ƙara dawowa an sake asarar wani lokacin ba. Brett ya daga kansa, ni kaina abin da na shirya kenan, ba da niyyar sake dawowa don ban ga amfanin hakan ba. Za mu wuce ni da Latif, Rayyana kuma sai su juya gida. Saudi ya fahimci Rayyana na ɗaya daga cikin matan da suka zo tare, saboda haka ya daga kansa kafin ya kalli tagar da ke can gefen su. Na kamar ruwan ya ɗauke, ya kamata ka je ka huta kai ma, zuwa gobe za mu ci gaba da tattaunawa. Sannan zan sanar da mai martaba komai a goben. Sahan zai kai ka masaukin ka. Brett ya miƙe tsaye suka sake gaisawa game da sallama kafin ya bi bayan Sahan da zai kai shi masaukinsa inda Latif tuni ya kwanta, kasancewar yana fama da kafarsa da maciji ya sare shi jiya. Brett ya miƙe tsaye suka sake gaisawa gami da sallama kafin ya bi bayan Sahan da zai kai shi masaukinsa inda Latif tuni ya kwanta, kasancewar yana fama da kafarsa da maciji ya sare shi jiya. Bayan Sauti ya koma turakarsa ya yi wanka ne ya shiga ɗakin da yake ajiyar duk wasu abubuwan harkar bincikensa. Ya zauna yana kallon takardar da Brett ya bashi ranar da ya je dajin Baisa, wadda ke ɗauke da bayanan gawarwaki da kuma dukiyar Zafrin. Karo na barkatai kenan da yake karanta ta, amma a koyaushe ya sake ganin ta zuciyarsa na fatan ya ga bata ɗauke da komai, ya zama ba abin da ya faru, komai tunaninsa ne kawai. Zafrin na cikin turakarta tana hutun gajiyar tafiyar da ta yi. Shigowar sa ta sa ya buɗe idonsa. Raila ce ke neman izinin ganin ka. Ya dan matsa girarsa waje ɗaya. Wace Raila? Kuyangar Gimbiya Zafirin ce, ranka ya daɗe. Ya ɗan tsaya nazari kafin ya iya tuno ta. Ita ce wadda ya gani a wajen badakaran nan da suka samu labarin Zafirin daga wajensa. Ka ce ta shigo. Ya ijiye takardar sannan ya fita zuwa ɗakin da ke manne a jikin wanda ya fito. Ya zura hannayensa a aljihun wandonsa. Sanda ya hango Sahan yana nuna mata ciki kafin ya juya ya rufe ƙofar. Ta juya don ganin miƙewa za ta yi ko kuma wani wajen za ta shiga. Idanuwanta suka sauka cikin nasa yana tsaye kusa da wata ƙofa da ke can ƙarshen ɗakin. A lokacin wannan abin da ke faruwa da zuciyarta duk sanda ya kalle ta ya faru. Bugun zuciyarta ya yi fai wani daƙiƙa guda, sannan kagin ta fara bugawa cikin sauri. Rigar jikinsa bata kai gwiwa ba, sai dogon wando. Tunda take bata taba ganin sa haka ba. Kullum cikin dogayen rigunan sa ne na alfarma. Ta yi saurin janye idanuwan ta kasa tana sauraron bugun zuciyarta ta da kamar zai fito fili. Bata san iya dadewar da ta yi a tsaye ba sai a ƙarshe da ta ji ya ce, "Ki ƙara so mana." Muryarsa mai taushi ta ratsa cikin kwanyarta. Ta girgiza kanta da sauri, "A'a, zan tsaya daga nan." Ya sake yin shiru yana kallon ta. "Ki ƙara so na ce," wannan karan muryar cike take da umarni. Saboda haka ta motsa kafafuwanta ta shigo tsakiyar ɗakin. Yana fi jikin labulayen ɗakin ya buɗe su, wata iska mai danshi ta sararo ciki kamar dama tana jiran hanya ne. "Barka da dare, fatan na same ka lafiya." Ta faɗa tana sunkuyar da kanta. Maimakon ya amsa mata sai ya jiyo yana ƙoƙarin ɗaura labulen ya ce, "Ki zauna, ga kujera a nan." Bata motsawa balle ma ta yi niyyar zaman ita, ba haka ta yi tunani ba. Ba haka ta tsara ba, ta yi zaton za ta zo ta gan shi tare da bakin Farfes ɗin da aka tabbatar mata cewa sun zo da labarin Zafire. Ya saki labulen sannan ya maimaita. "Akwai kujera a gefen ki, ki zauna dan bana jin zan saurare ki a tsaye." Maganarsa ta tuno mata da matsayinsa da kuma nata, saboda haka ta yi saurin durƙushewa a ƙasa, ya jawo wata kujera da ke cikin jerin zagayen 'yan uwanta ya zauna yana fuskantar ta. Ƙanshin turarensa ya doki hancinta a lokacin ne kuma ta dawo da tunaninta layin abin da ya kawo ta, dan ba sai ya furta ba, ta san hakan na nufin yana sauraron ta kenan. "Dama na samu labari ne cewa wasu mutane sun zo wajenka da labarin wani abu da ya shafi Gimbiya." Yadda ta ɗauko maganar ba tambayar ba ce, amma saboda yar rikicewar da take ciki sai ta ƙara shi zancen da tambaya. Tana ɗago da kanta. Nan ta ga ya tsuke fuska, kakkaudar rigarsa ta haɗe waje guda. "A ina kika samu labarin?" Mamaki ya fito ƙarar har a muryarsa, ta gyara zama tana lankwashe yatsun kafarta cikin juna, wani abu da take yawan yi in tana neman fitar da kanta. "Aiki na shine kula da lafiyar 'yar uwarka, ranka ya daɗe, muddin tana raye. Saboda haka, tuni tun da Gimbiya ta ɓata ban taɓa tsayawa da ƙoƙarin neman inda take ba, ina da hanyoyi da yawa da nake bincike na." Yanayin muryar ta ya nuna ainihin gaskiyar abin da ta faɗa da gaske ne. Idan akwai wanda ya damu da ɓatan Zafirin sama da shi da iyayensu, zai iya cewa ita ce. Ya fahimci hakan.
Tun daga ranar da ta kwana a gaban badakaren nan tana jiran farkawarsa. Dama kuma bayanin da badakaren ya yi na cewa ita ta bashi layar da ta dawo da shi. Saboda haka ya yi mata bayanin komai cikin abin da bai fi layi 5 ba, kuma ta fahimta. Zai iya tambayar wata alfarma? Muryar ta ta kutsa cikin ƙoƙarin kwance abin hannun da ya ji ya dame shi a lokacin. Wani irin sauti ta yi amfani da shi da ya ji kamar zai rinjaye sanyin iskar da ke shigowa. Ya juyo ya kalli yadda ta sunkuyar da kanta, gashin kanta ya yi kwando ya rufe fuskar gaba ɗaya. Har ta yi zaton bai ji abin da ta ce ba saboda shirin da ya yi yawa, ta ɗago da kanta a hankali ta kalle shi. A lokaci ɗaya ta sake jin wannan wayan ɗin, me yasa ne Ubangiji ya bashi damar ƙarfin tsayar mata da zuciya a lokaci ɗaya? Alfarmar me ya tambaya na ƙara tsuke fuska. Ta mai da kanta ƙasa tana ƙara jera kalaman da ta tsara kafin zuwanta. Ko babu komai yanzu ne damar ta, in ta bari wannan lokacin ya tafi kuma ta san ta makara kenan har abada. Ina neman alfarmar bin ku ne zuwa neman gimbiya. Ubangiji ya sani hankalina ba zai taɓa kwanciya ba idan na ci gaba da zama a nan. Kuma na tabbata ba zan rasa wani amfanin da zan yi muku ba. Dan duk duniya babu wanda ya san gimbiya kamar irin sanin da na yi mata. Ta ƙara shi tana jin zuciyarta na tsere cikin ƙirjinta. Ta san zai ce wani abu dan dole ne ya kalubalanci hakan, amma sai amsarsa ta zama saɓanin dukkan tunaninta. Ya faɗi wani abu da bata tsammanin shi ba. Shikenan, ki je ki shirya. Ta ja numfashi ya tsaya iya kirjinta sannan ta zara idanuwanta. Mamaki ya kusa cinye ta, da ƙyar ta lalubo kalaman da suka dace ta ɗora a harshenta. Na gode sosai ranka ya daɗe, Ubangiji ya tashe mu lafiya. Sa'ud ya bi ta da kallo da lokacin da ta nufi hanyar fita. Fatansa bai wuce da zuciya ɗaya ta damu da Zafarin kamar yadda take nunawa hakan ba, don a yanzu baka gane mai son ka da mai cutar ka, musamman a sha'anin gidan sarauta. Abin da ta faɗa da gaske ne, zai iya yiwuwa ta yi masa amfani a tafiyar nan. Shi sa nan take ya amsa mata, don a yanzu yana buƙatar kowanne irin taimako. Ko mai kankantar sa kuwa. Ya kalli yadda gashin take motsawa da takunta, bai taɓa ganin mace mai tsawon gashi irin ta ba, dan zai iya kaiwa daidai da tsawon hannunta, kuma a kullum cikin gyara shi take da kyale-kyale kala-kala. Ya tsaya cik da tunaninsa a yaushe yake kula da gashin ta har ya fahimci tana yawan yi masa ado. Ya ja ƙaramin tsaki bayan ya miƙe tsaye ya nufa kan gadon da ke cikin turakarsa, ya binne kansa cikin lallausar bargonsa yana shakar iskar nan mai sanyi. Halman, ranka ya daɗe, ranka ya daɗe. Muryar ta ci gaba da kutsawa cikin barcinsa, ya rasa dalilin wannan kiran da sanyin safiyar da bacci ke masa nauyi haka. Ya jawo matashin kan da ke gefen sai danna a saman kansa. Ranka ya daɗe. Muryar ta ziraro har ta ƙasan matashin cikin mayan baccin ya shaida cewa muryar Bahir ce. Ya ɗago a fusace da wani irin sauri ya ce, Me ya faru ne wai? Bai ko buɗe idanuwansa ba. Ubangiji ya miƙar da zamanin ka sarki ɗaya tamkar ɗa dubu. Jin haka yasa ya miƙe zaune yana murza idanuwansa. Sai da ya saita ganinsa sannan ya ɗago ya kalle shi. Ba na son irin wannan wasan, Bahir. Me ya faru da sassafen nan? Na yi rantsuwa ba wasa nake maka baran kai daɗe. A yau kai ne sarki mai faɗa a duk garin nan. Kamar yaya? Bahir ya wani shi'umin murmushi sannan ya ce, Ina nufin mai martaba ya ƙarasa da sassafen nan, ranka ya daɗe. To muna ta dai ƙarin samun mutane bayan Huzal, Zafirin, Rayyana da Ruwaila, an samu Buraid ga Paris. Kun tuna da Zaid da Suhaila? Ga Yarima Sa'ud da Raila. Akwai ma Hafiz sabon sarkinmu. Ina ganin mu jira zuwa lokacin da za a kammala jana'izar mai martaba tukunna. Yarima Hafiz ya faɗa yana mai cire hular kamban sarautar da ya ɗora a kansa. Tsaye yake a jikin wani dogon madubi yana kallon kansa yayin da Bahir ke durƙushe a gaban sarki da ma'ajiyar hular da ya miƙo masa. Komai na cikin turakar da suke ciki yana ɗauke ne da launin maƙuba da kuma sirkin ruwan gwal. Akwai wata tattausar da duma a ƙasar da suke tsaye wadda saboda tsananin laushin ta rabi na takalmin da ke kafar sa ya natse ciki. Bahir ya girgiza kansa sannan ya ce, Lokaci sakare ne ranka ya daɗe, yana iya wucewa da kowace irin dama. A yau duniya kowa ya sani cewa kai ne sarkin Halman. Don haka wani zaman naɗi da zai zo daga baya ba shine mai muhimmanci ba. Kamata ya tun a yanzu ka karɓi wannan matsayinka, ka nuna wa al'umma cewa za ka iya, ka fita zuwa wajen karɓar baƙin nan da tambarin da zai bambanta ka da matsayin da aka san ka. Idan rana ta fito ranka ya daɗe, tafin hannu bai sai ya kare ta ba. Haka ma abin da alƙalami ya bushe a kansa ba wa mahalukin da ya sai ya canza shi. Tun daga jiya kai ne sarki ɗaya mai iko a duk faɗin garin nan, kuma babu tasirin wani mai ran da zai canza hakan balle na matacce. Kamar bai ji ba, Abid ya ci gaba da juya hular da ke hannunsa a hankali. Kafin zuwa can muryarsa ta fito cike da ɗaci da ɓacin rai. Ba sunansa matacce ba Bahir, sunansa mai martaba. Mahaifina da ya silar zuwa na duniyar nan, don haka ina gargaɗin ka da ka kiyaye sake kiransa da wannan suna a gabana, don za a iya samun matsala. Bahir ya sunkuyar da kansa a hankali daga yadda yake durƙushen, sannan cikin muryar natsuwa ya ce, ka gafarce ni ranka ya daɗe, ka gafarci ajizanci na. Ina tunanin irin wahalar da muka sha ne kafin mu samu wannan damar kawai, amma hakan ba zai sake faruwa ba. Yarima Hafid bai amsa ba, sai kawai ya juyo ya mai da kambun cikin ma'ajiyansa da yake riƙe da shi, sannan ya juya ya nufi hanyar fita.
Da yatsu biyu kawai ya yi wa masu tsaron da ke shirin bin sa alamar kar su biyo shi. Sai a sannan Bahir ya dago da idon sai ya kalli bayansa kafin ya kai ga fita ya yi murmushi a hankali sannan ya miƙe. Sai ya san Hafiz yana jin ɗacin mutuwar mahaifinsa tun wayewar garin jiya da aka tashi da rasuwar. Yana ƙoƙarin daurewa ne kawai don kar su fahimta. Amma shi a yanzu bai damu ba, ya riga ya fara cimma manufarsa kuma baya jin a yanzu akwai abin da zai hana shi karasawa. Ko da kuwa shi kansa Hafiz ɗin ne zai bi bayan mahaifinsa. Daga cikin wannan turakar Yarima Hafiz bai zarce ko ina ba sai babban ɗakin da aka tanadi gawar mai martaba, inda take cikin tsananin kulawa kafin zuwan jibi da za a yi jana'izarsa, saboda sai an kammala karɓar bakuntar duk sarakunan da suka zo jana'izar tukun, an kuma jira karasuwar shugaban Nur Jahan, shugabar garuruwar nahiyar su. Da isarsa masu gadi suka buɗe masa tangamemiyar ƙofar ya shiga kai tsaye. Akwai ƙaton ɗaki kafin a kai ga can cikin inda gawar take, kuma tun daga nan wajen a ƙawace yake da duk wani nau'in kayan ado na duniya. Zuciyarsa ta karye da tunanin duk wani tarin ado mai martaba yana halin da zai iya gani ba ne, sai dai kafin ya kai ga shiga cikin ɗakin kafafuwansa suka ja burki ganin takalmi a cire daga waje. Kalar na mata ne mai ɗauke da tambarin Sarauniya Masiya a jiki. Ba shiri ya ji kafafuwansa sun yi laushi a inda yake tsaye. Tun bayan batun Huzul bai ƙara sanya idonsa cikin nata ba don ba zai iya kallon ainihin da ke cikinsa ba. Alhinin shi ya yi sanadiyar batan ɗanta, kuma a jiya ma bayan an sanar da rasuwar bai shiga ɓangaren ta ba saboda hadaniyar da ke gabansa. A hankali ya matsa ya cire nasa takalmin a bayan nata sannan ya kutsa kansa ciki. Tana tsugunne daga gaban akwatin gawar ta buɗe fuskarsa tana addu'o'i cikin kuka. Duniya za ta yi rashin adalin sarki mai kyautayi da kyautatawa. Garin Halman zai yi baki da rashin ka, ina fatan ka samu rahama a kowace irin rayuwa da ke jiran ka a gaba. Ina fata ka samu jin daɗi fiye da wanda ka sa a rayuwa ta, ranka ya daɗe. Ka tsamo ni daga kangi na bauta, ka rufe idonka akan komai, ka yanta ni. Ka ɗaukaka ni, ka daraja ni darajar da duk wata ɗiyama take fatanta a duniyar nan. Ina roƙon Ubangiji ya sanya maka natsuwa fiye da wadda ka sanya a zuciyata da ta al'ummar garin nan. Na so a ce Huzur yana nan a yanzu, ranka ya daɗe. Na so da hannunsa za a ɗauke ka zuwa gidanka na ƙarshe, mai martaba. Na so da shi za a binne ka, na so zai samu darajar ganawa da kai na ƙarshe. Amma ƙaddara bata nufa ba, ina fatan Ubangiji ya bashi damar jure hakan duk ranar da ya dawo. Yarima Habib bai san sanda ya rufe idonsa ba jin hakan, tunaninta kenan duk wannan lokacin. Gani take Huzur zai dawo, wace irin yarda ce da zuciyar uwa haka. Hankalinsa ya koma kanta lokacin da ta ci gaba da cewa, zuwa gobe ko jibi Hafiz zai karɓi sarautar garin nan, ranka ya daɗe. Ina son Ubangiji zai bashi ikon tafiyar da mulkin nan cikin adalci. Tamkar kai idan akwai jininka da ke yawo a jikinsa. Saboda haka da yardar Ubangiji ba zai zama mai tauye haƙƙi ba kamar yadda jama'a ke hasashe. Nauyi ne amma na san zai iya, don tun lokacin da na shigo gidan nan idanuwa na ke masa kallon shugaba, kuma na tabbatar zai iya. Zuciyar Hafiz ta kwance, kukan da yake ta ƙoƙarin dannewa ya nemi taruwa cikin kwalla. Wai wannan ita ce uwar da ya cutar da ɗanta, ya ɗauke shi daga gabanta ba tare da laifin komai ba? Bai san me ta ci gaba ta cewa ba har zuwa lokacin da ta juyo ta kalle shi. Yana ganin yadda ta share hawayenta kafin ta taso a hankali zuwa gabansa. Hankalinsa ya rinjaye zuciyarsa wajen durƙusawa tun kafin ta ƙaraso. Yarima Babba, ta kira shi da muryar da ta mallaki sunan nasa tun asali. Yaya haƙurinmu? Ya furta a hankali. Ƙarafan da ke jikin mayafinta suka yi ƙara alamar ta sake goge hawayenta da ke kafin ta amsa. Yaya naka haƙurin, ya kuma fama da baƙi da shirye-shirye? Mun gode wa Ubangiji, ka yi haƙuri da duk irin ƙaddarar da ke faruwa a wannan masarautar, Yarima. Ka yaƙi zuciyarka wajen jajircewa don abubuwa su tafi daidai. Don a yanzu fatan kowa yana gare ka ne. Sai kawai ya gida kansa ba tare da ya ce komai ba don baya son ta fahimci karyewar muryarsa. Na barka lafiya. Ta furta a hankali sannan ta juya ta nufi hanyar fita. Ƙarafan da ke roto a jikin kayanta na fitar da wata ƙara kamar sautin kiɗan da ke shaida masa cewa duniyarsa ba a daidai take ba kamar yadda yake tunani. Ya sanadiyar batan ɗan uwansa kuma ɗan matar da bata taɓa nuna masa kiyayya ba tsawon rayuwarsa. Sannan ya yi sanadiyar mutuwar mahaifinsa akan mukamin da a yanzu yake jin sa bambaran kwai. Ya juya a hankali ya kalli akwatin gawar, bata rufe fuskarsa ba alamun in ya gama shi ya rufe. Fuskarsa mahaifin nasa na tsaye cak tana kallon rufin ɗakin. Fes da ita dan an aske duk wani gashi na kansa da fuskar, hakan ya ƙara fito da zabgewar shekarunsa na duniya, ya koma kamar matashi da tazararsa ba yawa. Wataƙila idonsa ne amma zai iya rantsa tun da yake bai taɓa ganin kamanninsa da mahaifin nasa ba sai a yau. Sai kawai ya zube a wajen ya yi zaman dirshan akan gwiwoyinsa. Idanuwansa a tsaye kyam suka ci gaba da kallon gawar ba tare da sanin abin da ke faruwa a cikinsa ba. Washe gari da hantsi, babbar fadar cikin masarautar garin Harmal a shage take dam da ɗimbin jama'ar da ke famar tururuwa don tarbar baƙi da kuma karɓar gaisuwar uba. Jagora sannan kuma adalin sarki Marzuk. Waziri na daga can wani tudu inda a baya karagar sarki ke zaune. A yanzu kuma babu komai sai tausausan Dardumai da aka shimfiɗa don zaman duk wasu manyan masu mukami na masarautar. Habit na zaune daga daman Waziri wanda ke masa bayanin duk wasu manyan bakin da ke shigowa ɗaya bayan ɗaya. Kallon kowa idanuwansa ke yi, sannan bakinsa na amsa gaisuwar da baya iya fahimtar ta, dan abin da bai sani ba shine in har yana da damar da zai karɓi gaisuwar wanda ya sa aka kashe bayan tsagaitawar zuwan bakin haka yayi ta bin Waziri zuwa ɓangare-ɓangare inda ake ta shirye-shiryen gudanar da tsarin bikin jana'izar a gobe. Wataƙila a idanun jama'a fuskar sana nuna cewa yana fahimtar komai ne, amma a baɗini kwakwalwarsa fanko take, ba abin da yake iya riƙewa. Sai yamma sannan ya samu ya keɓe a turakarsa. Ya yi wanka ya canza zuwa wasu dogayen kaya marasa nauyi, sannan ya fito zuwa rumfar hutawarsa inda Bahir da Wisam ke jiransa. Sai dai a wannan lokacin hankalinsa ya tafi ga farantar abincin da aka tanadar masa fiye da su. "Barka da warhaka, ranka ya daɗe," Wisam ya faɗa kansa sunkuye. Ya nemi kujera a gaban abincin ya zauna, sannan ya amsa masa. "Barka da fitowa, mai martaba," muryar Bahir ta maye gurbin ta Wisam sanda ya fara ƙoƙarin cin abincinsa. Sai da ya hiɗiye yawu kaɗan jin sabon sunan da ya kira shi kafin ya daure ya amsa masa a gajarce. Dan a wannan lokacin baya jin yana da buƙatar maganganun su. Hargitsin da ke faruwa a zuciyarsa ma kaɗai ya ishe shi, sai dai hakan bai samu ba don abin da Wisam ya faɗa na gaba shi ya tsayar da shi daga taunar abincin da ya fara. "Ka yi ƙoƙari sosai wajen bayyana ainihi a fuskar kai ranka ya daɗe, dan bana tunanin yau akwai wanda zai bar masarautar nan da kokwanton cewa baka ji ciwon mutuwar mahaifinka ba." Wisam ya faɗi hakan ne yana dariya, kuma ya san a tunaninsa yana hangowa ne, shi ma ya dariya. Wataƙila ma har su buga tebur cikin nishaɗin kashe mahaifinsa da ya yi. Sai kawai ya juyo ya kalle shi, sannan a hankali ya ce, "Kana iya tafiya." A take dariyar da ke fuskar sa kuwa ta mata maras. "Ran kai daɗe, ban fahimta ba." "Na ce ka tashi ka fita," ya maimaita masa cikin hasala. Wisam ya shiga juya fuskarsa daga Hafiz ɗin zuwa Bahir da ke zaune kyam idanuwansa a ƙasa cikin rashin fahimtar abin da ya yi. Sai dai ganin yadda shugaban nasa ya haɗa fuska ya sa ba shi da ya durƙusa ya sallama, sannan ya tashi ya fita. Hafiz ya juya ya ci gaba da cin abincinsa ba tare da ya ce komai ba. "Allah ya ji kan mai martaba," muryar Bahir ta da kikki tunaninsa bayan wani lokaci. Sai ya girgiza kansa yana ƙoƙarin buɗe wani kwano da ke ɗauke da gasassun naman tsuntsaye. Sannan ya ce, "Daga ni har kai ba mu da hurumin faɗar wannan addu'ar, don haka zai fi kyau a ce baka sake maimaita ta ba." "Haka ne, na yi kuskure," cewar Bahir. Zuwa can kuma ya sake yin magana. "Bayan fitarka na samu sako daga wajen Tamarukka, bokan da suka sa ya kashe mai martaba. Ya rubuta yana buƙatar ganin ka, kuma na tura masa da amsa cewa za mu ziyarce shi idan duhu ya yi." Yarima Hafiz ya cije labbansa kaɗan sannan ya juyo ya kalle shi. "Da baka aika hakan ba, don yanzu ba ni da lokacin zuwa wajensa. Akwai abubuwa da yawa a gabana." Kai tsaye Bahir ya amsa. "A tunani na ganin Tamruka zai iya danna komai, dan kai daɗe, dan ba dan shi ba, ba za mu ga rana irin ta yau ba. Hakan kuma baya nufin cewa zai juya ni akan ra'ayinsa." Cike da mamaki Bahir ya ɗago da kansa ya kalle shi sannan ya ce, "Ban fahimce ka ba, ranka ya daɗe." Hafid ya ajiye abin da ke hannunsa sannan ya juyo ya kalle shi sosai ya ce, "Kana tare da ni tsawon zamanin da lissafi ba zai iya ƙirga shi ba, Bahir. Don haka ka san duk wasu halaye na na zahiri da baɗini, kuma za ka iya rubuta littafi guda akan yadda nake matuƙar son sarauta a rayuwata. Yadda na daɗe ina neman damar da zan iya juya kowanne mahaluki da ke garin nan cikin ikon mulki na. A yau kuma bayan taimakonka da kuma na Tamurka na samu na cimma wannan manufar. Don haka kuna da ɗimbin alfarma a wajena, sai dai tun kafin tafiyar ta yi nisa ya kamata ku fahimci cewa hakan ba ana nufin zan zama kamar mutum mutumin da kuka sassaƙa don ba za ku taɓa juya ni cikin ra'ayinku ba. An riga an wuce wajen da nake neman taimakon ku, an ƙaraso wajen da a yanzu na zama shugaban ku." A hankali kuma cike da ɗimbin mamaki Bahir ya ɗago da kansa sosai ya kalli Yarima Hafiz sanda ya juya ya ci gaba da cin abincinsa. Shakka babu hasashen su shi da Tamruka bai yi ƙarya akan Hafiz ba, dan sun daɗe da hasaso cewa zai iya juya masa baya idan har komai ya kammala. Abin da ya bashi mamaki kawai shine bai zata hakan zai zo da wuri ba. Wuri irin wannan da ko binne mai martaba ba a kai yi ba, wuri irin wanda ko naɗin sarautar ba a kai ga yi ba, sannan wuri irin wanda ko ba a fara saka musu da komai ba. Amma hakan daidai ne dan ba za a samu matsala daga ɓangaren su ba. Su ma tuntuni Tamruka ya riga ta tanadar musu mafita, kuma su ma a yanzu ba za su yi jinkiri ba wajen fara aiwatar da ita. Tarihi zai maimaita kansa ne ba da daɗewa ba. Bambancin da za a samu kawai shine hannunsu ɗaya da ya taka rawa wajen tallafawa a yanzu zai juya ne zuwa salwantarwa.
Karo na farko tun bayan wani zamani mai tsawo, Yarima Habib ya ziyarci ɓangaren Huzal a wannan daren, a daren da kowane motsi na zuciyarsa ke shuɗewa cikin karatowar ƙaddarar da ke shirin canza rayuwarsa, ƙaddarar da ke tare da cikin jimlar kalma ta gobe, goben da za a binne mahaifinsa, goben da zai karɓi sarautar Halmar, kuma a goben da za a rantsar da mulkin a kansa. Tsawon rayuwarsa har zuwa 'yan watannin baya, wannan shine buri da mafarkin da ya kasance a cikinsa. Amma sai gashi a yanzu da 'yan taku kalilan na tazarar awanni ke shirin tabbatar da hakan, ya kasa samun natsuwar da yake iya wani tunani, balle har farin ciki ya samu damar sauka a zuciyarsa. Ya isa ɓangaren Huzal a lokacin da duhu ya mamaye sararin sama, kuma mafi yawa daga al'ummar duniya ke bacci. Daga shi sai wani dogari guda ɗaya tal wanda ya karɓo masa makullin ɓangaren daga wajen Sarauniya Masiya. So mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.